Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 28 ga watan Fabrairu shekara 2022. Wane ne ya ce mai kashi na huɗu? Wane ne ya ce mai kashi na huɗu? Inda aka ba mu karatu yana daga Galatiyawa Sura 5 aya 19 zuwa 21. Galatiyawa Sura 5 aya 19 zuwa 21. Yanzu ayyukan jiki sun bayana, waɗanda su ne waɗannan: zina da fasikanci da kazanta da mugun sha'awa, bautar gumaka da maita da ƙiyaya da saɓani da shakuwa da fushi da husama da fitina da saɓo, hasada da kisan kai da buguwa da nishadi da irin waɗannan na abin da na gaya muku a da, kamar yadda na faɗa muku a lokacin da ta wuce, cewa waɗanda suka yi irin waɗannan abubuwa ba za su gaji mulkin Allah ba. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Haɗa cewa da aka ba mu tana daga Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8. Haɗa cewa na daga Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8. Amma masu tsoro da marasa bangaskiya da masu banƙyama da masu kisan kai da masu fasikanci da masu sihiri da masu bautar gumaka da dukkan maƙaryata za su samu rabonsu a cikin tafkin da ke ci da wuta da kibiritu, wadda ita ce mutuwa ta biyu. Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8. Wahayin Yahaya Sura 21 aya 8. Amma masu tsoro da marasa ban gaskiya da masu banƙyama da masu kisan kai da masu fasikanci da masu sihiri da masu bautar gumaka da dukkan maƙaryata za su samu rabonsu a cikin tafkin da ke ci da wuta da kibiritu, wadda ita ce mutuwa ta biyu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wane ne ya ce mai kashi na huɗu? Wane ne ya ce mai kashi na huɗu? Kaunataccen Ubangiji, Littafi Mai Tsarki littafi ne mai tsarki da Allah da kansa ne ya tanada a matsayin tushen da aka amince da shi na bayani ga mutum game da komi na rayuwa. Wato Littafi Mai Tsarki ita ce take ɗauke da duk wani abin da mutum yake so ya fahimta domin kansa da kuma rayuwarsa. Ana kiran Littafi Mai Tsarki kalmar Allah domin yana ɗauke da duk abin da Allah ya ce game da kowane abu na halitta, na zahir, wato wanda muna gani da ido, ko kuma cikin ruhaniya, wato wanda ba a gani da ido. Kaunataccen Ubangiji, don haka muna bincika Littafi Mai Tsarki don mu san tunanin Allah akan al'amuran rayuwa da na har abada, wato al'amuran rayuwa da kuma na tashin kiyama. Alal misali, a cikin Ibraniyawa Sura 9 aya 27, Ibraniyawa Sura 9 aya 27, kamar yadda aka keɓe wa mutum su mutu sau ɗaya, amma bayan wannan sai shari'a. Ibraniyawa Sura 9 aya 27, Ibraniyawa Sura 9 aya 27 ya nuna mana cewa duk wanda mutum ne wanda yake halittan Ubangiji Allah, to lalle yana da mutuwa a gabansa. Muddin an haifi mutum, to dole za a haɗu da mutuwa. Idan mutuwan nan ta zo, babu wani abin da zai biyo bayanta sai dai shari'a. Har yanzu game da shari'an nan, idan muka dubi Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 10, Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 10 ta ce mana, gama dole ne mu bayyana a gaban kursiyan shari'a na Kristi, domin kowa ya karɓi sakamako da aka yi a jiki, gwargwadon abin da ya yi, ko nagari ne ko kuma marasa kyau. Wato, har yanzu ana nanata mana cewa bayan mutuwa shari'an nan da za a zo yinta, shari'a ne na ba da sakamako. Idan mutum ya yi abu mai kyau, wato nagari, sai a ba shi sakamako mai kyau nagari. Idan kuma mutum ya yi abu mara kyau ne, to, wanda zunubi kenan, to za a samu sakamako mara kyau. Bari Ubangiji Allah Ya sa mu zama masu yin nagari a cikin sunan Yesu, amin. Har yanzu an ƙara faɗa mana game da maganan shari'a a cikin Matta Sura 25 aya 41. Matta ko Matiyu Sura 25 aya 41 ya ce, sa'an nan kuma ya ce musu na hannun hagu, "Ku rabu da ni la'anannu, ku shiga cikin wuta madawwami, wanda an shirya domin Shaiɗan da mala'ikunsa." Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan. Kaunataccen Ubangiji, wutan nan fa, wannan inda muka karanta ya ce wanda aka shirya domin Shaiɗan da mala'ikunsa. To, mu yaya wutan nan za mu bari ya shafe mu, mu zama mun shige ta, bayan ba shirya ta domin mu ba, illa an shirya ta domin Shaiɗan ne da mala'ikunsa kawai? Bari Ubangiji Allah ya raba mu da wannan wutan jahannama a cikin sunan Yesu, amin. Marku Sura 9 aya 44, Marku Sura 9 aya 44 ya ƙara da cewa, inda tsutsotsinsu ba su mutuwa, wutar kuwa ba ta kashuwa. Waɗannan tsantsan suna magana ne game da jahannama. Wato, a wannan wutan jahannama akwai tsutsotsi, tsutsa, wanda za su dinga cin jikin mutum, kuma tsutsan nan ba za su mutu ba. To, akwai wuta kuma tana ci, wanda ba ta iya kashuwa, ba ta mutuwa ba. Abin tsanani a cikin duk wannan duka shine mutum ma da kansa da ya shiga wannan gurin, shi ma ba zai mutu ba, komin yadda tsutsan suka cinye jikin shi, komin yadda wuta ta ƙona shi, ta gasa shi, ba za a mutu ba. Kaunataccen Ubangiji, wuri da waɗanda ba su da bangaskiya ga Kiristi aka yanke musu hukuncin wahalar har abada kenan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan, mu zama masu bangaskiya cikin Kiristi, mu kuma guji duk wani aiki na jiki na zunubi a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, a bayane yake daga ɗabi'e da salon rayuwar mutane da yawa, cewa ba su gaskanta da jahannama ba. Abin bayani a nan shine idan aka dubi rayuwar mutane a cikin duniya a yau, da yawa ba su ma san da batun jahannama ba, ba su ba da gaskiya ba, cewa akwai wani wuta inda in mutum ya yi zunubi zai shiga. Haka abin yake a zamanin Littafi Mai Tsarki, wato kafin a rubuta Littafi Mai Tsarki, zamanin waɗanda suka rubuta, haka ta kasance mutane da yawa ba su ba da gaskiya cewa akwai mulkin Allah, akwai kuma wutar jahannama. Idan muka dubi Luka Sura 16 aya 23, Luka Sura 16 aya 23 ya ce, a cikin jahannama ya ɗaga idanunsa yana cikin azaba, ya ga Ibrahim daga nesa, Liyazaro kuma a kirjinsa. A wannan lokacin mai arziki ya riga ya makara, sai ya yi roko da gaske don danginsa. Ku gafarce ni. Menene rokon da ya za mu ga cikin Luka Sura 16, aya 27 da 28? Luka Sura 16, 27 da 28. Mai arzikin nan ya yi roko yana cewa, "Uba, ka aike shi," wato a aiki Lazarus zuwa gidan ubansa, domin ya shaida musu kada su ma su shigo wurin nan na azaba. An ki rokon attajirin sai bisa ga cewa masu rai su saurari annabawa da masu wa'azinsu, wato bisa ga rokon da mai arzikin nan ya yi, an ki a yadda da rokonsa, an gaya mishi cewa ai mutanen da ke duniya suna da annabawa da masu yi musu wa'azi. Kaunataccen Ubangiji, mu zama masu kasa kunne ga masu yi mana wa'azi, mu zama masu ji da masu aikatawa ga annabawa da muke da su da kuma masu wa'azi. Kada mu manta abin da Labaru ta biyu Sura 20 aya 20 ya gaya mana, Kwanakin baya mun ga Labarbaru ta biyu Sura 20 aya 20 ya yi mana magana akan moriyar jin muryan annabawan Ubangiji da kuma jin Ubangiji da kuma aikatawa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin yin haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, jahannama gaskiya ce, kuma duk abin da Littafi Mai Tsarki ya ce game da wannan jahannaman gaskiya ne. Idan muka dubi Zabura Sura 9 aya 17, Zabura Sura 9 aya 17 ta gaya mana cewa za a mai da mugaye cikin jahannama da dukan al'ummai waɗanda suka manta da Allah. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani abin da zai kawo saɓani tsakaninmu da shi, har ma mu manta da shi a cikin sunan Yesu, amin. Galatiya Sura 5 aya 19 zuwa 21, Galatiya Sura 5 aya 19 zuwa 21, inda muka samu karatun jawabi a yau, sun gano wasu abubuwa da ke ƙarƙashin ayyukan jiki, abubuwan da za su sa duk wanda ya aikata su ya je zuwa ga wutar jahannama. Bari mu dubi wayannan abubuwa, mun ga da siririta da nishadi da buguwa da ƙarya da tsoro da menene. Bari Ubangiji ya ba mu fahimta domin mu guje su a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Masoyi, a nisanci waɗannan ayyukan zunubi domin a kuɓuta daga azabar da ke jiran kowa mai zunubi a cikin tafkin wuta. Bari Ubangiji Allah ya kiyaye mu, ya ba mu zuciya na ji da na kuma biyayya domin mu tsira daga wannan tafkin a cikin sunan Yesu, amin. Bari Ubangiji ya taimake mu duka mu kasance marasa aibu a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ba mu addu'a wadda tana cewa, Uba, ina roƙonka, kar ka bar ni in zama ɗan jahannama, kar ka bar ni in zama ɗan wutan jahannama a cikin sunan Yesu. Uba, ina roƙonka, kar ka bar ni in zama ɗan jahannama, wato wutan jahannama a cikin sunan Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ji addu'ar mu duka, mu samu tsira a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 13 har zuwa Sura 16. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Kubawar Shari'a Sura 13 har zuwa 16. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana. Bari ta zama rana mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, wassalam.